Wani tabbaci da aka samu a dangane da ƙasar Burkina Faso, wanda ta faranta kanta da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS, wanda kuma aka tabbatar a yanzu haka. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin menene abin da ya sa aka tabbatar da cewa ƙasar Burkina Faso katankan ta fita daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya tabbatar da cewa ya fita daga cikin ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS baki ɗaya. Wanda a yanzu haka aka tabbatar da faruwar hakan, wanda ya fitar da sabon fasfot babu alamar tambarin a ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS. Wanda wannan lamari ya matuƙar ba wa mutane mamaki a dangane da 'yan ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali da kuma ita kanta ƙasar ta Burkina Faso. Al'ummar ƙasar sun yi farin ciki kasancewar ba sa ƙauna ba kuma sa buƙatar ƙungiyar ECOWAS, wato dai ƙungiyar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wacce take ɗauke da ƙasashe 16 na CEDEAO na ƙasashen Afirka. Lalle babu shakka sun nuna sun baranta kansu ne da wannan ƙungiya tun bayan juyin mulkin da aka aiwatar a cikin ƙasar Nijar, wato dai na mai girma Muhammad Bazoum, wanda General Tchiani ya ture shi daga kan kujerar shugabancin ƙasar, wanda ya zo ya zama shine shugaba ɗaya ƙwallin kwaltilo, wanda har ƙungiyar ECOWAS a lokacin ta fitar da sanarwar cewa za ta yaƙi mai girma General Tchiani, wanda daga lokacin suka barranta kansu da cewa su 'yan ƙungiyar ECOWAS ne, saboda sun maida ƙungiyar ECOWAS ɗin maƙiyarsu. Duk wanda zai ce zai iya yaƙar ka, to fa lalle babu shakka babban maƙiyinka ne. Akan hakan suka ja da baya, suka je suka buɗe sabuwar ƙungiya wacce ake kira da AES, wanda faruwar hakan ya kasance sun haɗe kansu a matsayin su na ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu haka suka sake tabbatar da haka ɓangaren fitar da shi kansa sabon fasfot da aka yi ba tare da tambarin kamfanin a ita kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin ba. Lalle wannan tabbaci ya yi matuƙar ba mutane mamaki. To masu mu ne da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da shugaban ƙasar a Burkina Faso Ibrahim Traore da matakin da ya ɗauka a dangane da fita daga ƙungiyar ta ECOWAS kacokan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.